Wuya ba ta kisa. Babi na biyu. Bismillahirrahmanirrahim. Tun da ya fara magana take kallon shi, maimakon jin daɗi bakin ciki take ji. Idan ta yi cika da hawaye, bata san lokacin da suka zubo mata ba. Ya kalle ta ya ga tana hawaye, ran shi ba daɗi, ya ce, "I'm going to miss you, ki haƙuri." Ta share hawayen ta ja hanci ta ce, "Me too, thanks for everything. I'm wishing you the best in life." Ya ɗaga mata kai. Ta kalle shi ta ɗauke kai ta ce, "Bye." Ta juya ta tafi tana hawaye tana hiɗiye kukan da ke cinta. Ya bi bayanta da kallo yana jin tausayinta. Wai ita ba za ta ba big boy dama ba tunda he love her. Amma tana ta ba wa kanta wahala. Ya juya ya tafi ɗaki abin shi, ko a hanya sai da ya kira Happiness ɗin shi ji yadda ta tashi. Ita ko Hafiza kuka ta sha sosai sannan ta wanke fuska. Ta nufi airport, ba jimawa jirgin sai ya tashi zuwa Najeriya. Ranar su Hanifa sun yi exam biyu, to ba samu time ba sai yamma suka gaisa sama sama sannan suka tafi hostel. Ranar dukansu ba su yi bacci ba, kowa yana ta tunani. Tun safe ta yi wanka ta sa riga da zane plain da yar himar ɗinta kamar kullum, ta nufi hostel nasu Muhsin domin is za su tafi. Tana zuwa yana fitowa da jaka a rataye da kafaɗa da trolley abokinsa ya riko masa. Yana ganin ta yayi yaƙi. Hanifa ta amshi jakar hannun shi, shi kuma ya amshi trolley ya yi wa abokinsa godiya ya koma ciki. Ya ja trolley suka fara tafiya, kowa ya kasa cewa komai. Da jarumta irin ta namiji ya ce, "Kamar jiya ne na zo school ɗin nan, now I'm leaving her. Haka rayuwa take tafiya da sauri, one day sai dai ki gama mun yi aure mun haifi yara kamar biyar muna rayuwa cikin jin daɗi." Ta kalle shi so ɗaya ta mai da kallonta a hanya bata ce komai ba. Ya kalle ta ya ce, "The day will surely come by God will." Ta ɗaga kai kurum, ya yi shiru not knowing what to say again, yana gudun ya ce wani abu sai she might cry. Suka shiga taxi har airport, suka shi ijiye kaya suka koma suka zauna a seat kamar kurame. Kowa yana ta tunani yadda zai yi rayuwa ba tare da ɗan uwansa ba. Har 7:40 aka kira su a jirgi ya tashi tsaye, sai lokacin hawayenta suka zubo, tana tsaye ta sa hannu ta share ta ce, "Fatan alheri a gare ka masoyina. Ina fatan Allah ya kai ku lafiya ya tsare min kai." Ya lumshe ido ya jijjiga kai ya ce, "Amin." Hawaye suka ƙara zubo mata, ta ƙara ɗauke su da hannu. Ya buɗe ido ganin tana hawaye ya ciro handkerchief ya miƙa mata. Ta amsa tana gogewa, wasu na zubowa idanuwan shi jawur, ya ce, "I love you, Hanifa. I will miss you. Ki ƙara kula min da kanki fiye da ki riƙe min a fiye da da. Ki riƙe min alƙawari." Yana gama faɗa ya juya da sauri ya nufi jirgi. Ta rufe fuska da hannu tana kuka mai tsuma zuciya. Tana tsaye har jirgin ya tashi, shi ma yana ciki yana ta share hawaye da suke ɗan zubowa kaɗan kaɗan. Ta gaji ta sa handkerchief ta goge face ɗinta ta juya ta shiga taxi zuwa school. A cikin taxin ne tana ta ijiyar har ta buɗe handkerchief ɗin da ke linke yana ta zuba kamshin shi. Jikin shi da rubutu an rubuta, "Wipe our tears, my love." Ta saki murmushin hawaye na ƙara bin kuncin ta ce, "I love you, Muhsin." Madalla da tsaftatacciyar soyayya da ba a aikata haramci a cikinta. Ita ce soyayya ta gaskiya. Tana komawa hostel ta yi kwance domin zazzaɓi ya rufe ta. Will Muhsin na cikin jirgi yana tunanin the happiness of his life. Nazir kuɗi suna ta shigowa domin kuwa ana tura shi ƙasashe yayi watanni kuma suna samun kuɗi. Har yau ya kasa daina tunanin Hanifa, duk lokacin da ya natsa hankalin shi na jikin shi, ba wacce yake tunani sai Hanifa. Yau misalin ƙarfe 8:40 yana kwance a gidansu da ya gyara yanzu. Ina cikin ɗakin shi domin yau ya dawo Najeriya. Yana ta kallon silin na ɗakin da fankar da ke jiki da take ta aiki. Ya kasa manta kalmar da ta faɗa masa, a ji tsoron Allah a daina sata. Yana matuƙar jin haushin kanshi yadda ya biye wa shawarar zuciyar shi. Ya shiga gidan mutane, yanzu da sun kama shi da zai ci gaba da amsa sunan ɓarawo har ƙarshen duniya. Yanzu ita yarinyar da za ta gan shi za ta kira shi ɓarawo. Ya ja tsoki ya yi shiru yana jin takaicin kanshi. Wani tunani ya faɗo masa, ya ya tashi zaune. Tuna yadda ya saki TV ɗin gidan mutanen gaban shi ya fara faɗuwa. Anya TV ɗin nan za ta mori kuwa? Yanzu ya zai yi ne? Wata shawara ta faɗo masa a rai yayi na'am da hakan. Ya koma ya kwanta yana ƙagare gari ya waye. Da safe ranar Lahadi ne da wuri ya fita daga gidan, bai zame ko ina ba sai shopping mall. Ya sayi katuwar plasma da kuɗi ₦150,000, ya sayi DVD 100K, ya sa a 'yar ƙaramar motar da ya siya ya nufi unguwar da ya je sata. Unguwar ta ƙara gyaruwa sosai, an ƙara ƙawata gidaje ciki har da gidan da ya je sata. Kowace ƙawatuwa zai yi ba zai manta gidan ba. Yi fakin bakin gate ya fito, mai gadi ya fito da Benz ɗinsa a waje. Kasancewar safiya ce ya kalle shi. Nazar ya mika masa hannu ya ce, "Assalamu alaikum." Dattijon ya bashi hannu ya ce, "Wa alaikum salam, sannu da zuwa Alhaji." Nazir ya yi gajeren murmushi ya ce, "Sako ne zan ba haka kai cikin gidan." Mai gadi ya ce, "Ai mai gidan na nan ko a sallama." Nazir ya ce, "A'a, sako ne kawai, mun yi magana da shi Ai ka kai masa kawai. Mai gadi ya ce, "To ina saƙon?" Nazir ya ce, "Mu je ka ɗauka, yana boot." Mai gadi na ta kallon wandon jikin shi na soja. Ya tashi suka nufi motar, ya buɗe, mai gadi ya ɗauki kayan. Nazir ya miƙa masa wata takarda ya ce, "Gashi, ka ba mai gidan tare da kayan." Mai gadi ya amsa ya shiga cikin gidan. Nazir ya shiga mota ya bar unguwar da gudu. Mai gadi na shiga ya tsaye yana ta kwaɗa sallama. Matar gidan ta fito tana amsa, ta gan shi da plasma, ta ce, "Lafiya, baba?" Mai gadi ya ce, "Wani matashi ya ce a kawo wa Alhaji, gashi har da takarda." Ta amsa tana kallon takardar ta ce, "To shikenan. Ya ce ko a shigo da su?" Ta ce, "A'a, bari na fara masa magana tukun." Ta koma cikin gidan ta nufi dining da mijin take zaune yana kalaci. Ta koma kan seat ɗinta ta zauna ta ce, "Sweetheart, ga sako an kawo ma." Ta miƙa mai takardar ta ce, "Na ga kuma har da plasma da DVD." Ya ce, "Plasma?" Ta ce, "E, plasma. Mai gadi ya ce wanda ya kawo ya ce kun yi magana." Ya ce, "Ni bai mu yi magana da kowa ba." Ya fara warware takardar, ya buɗe ya fara karantawa kamar haka: "Amincin Allah ya tabbata a gare ku. Na san za ku yi mamakin ganin TV a gidanku. Farko dai ina ba ku haƙuri akan barnar da na muku, domin ni ne ɓarawo da ya muku sata shekaru 3 zuwa 4 da suka wuce. Allah bai bani damar tafiya da ita ba. Na yarda muku ita a ƙasa. Don Allah ku yi haƙuri, wallahi ban taɓa sata ba. Sai wannan karan. Na yi hakan ne saboda ban samu kuɗin registration ba. Gashi ina final year a university, gashi za a fara exam. Shi yasa na shigo gidanku ina roƙon gafarar ku. Na san me yiwuwa TV ɗin bata ƙara amfanuwa ba. Yanzu na gama karatu har na samu aiki, shi yasa na siyo muku TV ɗinku. Ita kuma DVD na baku ita kyauta ne. Ku yi haƙuri don Allah." Mijin ya girgiza kai yana jin tausayin shi. Matar ta ce, "Meye ne cikin takardar?" Ya miƙa mata yana ta jimami. Ta amsa ta karanta ta ɗago da sauri har ta manta fuskar yaron, amma bata manta satar ba, don kuwa dalilin hakan suka yi gateman. Ta girgiza kai tana jin tausayin shi ta ce, "Allah sarki, wallahi da na sani da ban yi ihu ba. Kai duniya, mutane na cikin talauci." Mijin ya ce, "Gaskiya wannan ba ƙaramin mai imani ba ne. Kuma gashi TV ɗinmu mun kai ta gyara, ta gyaru, ya za mu yi da wannan?" Matar ta ce, "Sai a kai masallaci sadaka, sun siyar su yi hidima da ita, tunda ba ƙara ganin shi za mu yi ba. Allah ya ba shi ladan." Mijin ya ce, "Allah ya buɗawa mutane ƙofar arziki, ya ba su ikon neman halak. Shi dai Allah ya so shi kam." Ta ce, "Gaskiya dama da ka gan shi bai saba ba saboda yadda jikin shi ke ta rawa a time ɗin." Mijin ya ce, "To Allah ya kyauta dai." Ta ce, "Amin." Suka ci gaba da tattauna matsalar. Nazir ya koma gida yana jin kamar ya sauke wani nauyi da ke kan shi. Sai lokacin ya kwanta zai rawan baccin jiya da bai yi ba saboda tunani. Yana kwanciya wayar shi ya fara ringing, ya ɗauka yana kallon screen ɗin. Tun da suka haɗu da ita a training tana ce tana biye da shi, kuma ta girme shi, kila ta bashi 2 years, shi yana 32, ita tana 34. Salima kenan, macen soja. Ta shiga soja ne domin sha'awa kawai, ba don wani abu ba. Tunda ta ga Nazar ta ji tana son shi, da ta fahimci halinsa sai ta ga cewar ta samu mijin aure. Shine take ta bibiya ko Allah ya sa ta dace. Fara ce marar jiki mai kyawun gaske. Ya ɗaura fuska ya ɗauka ya ce, "Lafiya?" Ta yi ƙasa da murya ta ce, "Lafiya lau nawa, ina son jin muryar ka ne, na ji lafiyar ka, ka tashi lafiya?" Ya ja tsoki ya ce, "I don't know." Ta yi murmushi mai sauti ta ce, "Ni fa komai naka yana min daɗi. Faɗan ka, fushin ka, farin cikin ka da kalar tsanar da kamin." Ya ƙara jin tsoki jin ta ambaci tsana, 'cause he start loving her saboda yadda ya ga tana ta kinkiya ga masu neman taimako. Ta ce, "I love it. Yanzu dai ka amsa min, ka tashi lafiya?" Ya ce, "Please leave me, bacci nake yi, anjima I will call you." Ta yi murmushin jin daɗi ta ce, "Ka huta lafiya na zan ta tsamayin kiran ka yi mafarki na." Ta kashe wayar tana jin daɗi jin za ya kira. Ya ja tsoki ya juya. He know he is deceiving himself. Hanifa ta fi shi komi, bai iya bata luxury life da take samu a gidansu. Sannan ba za ta taɓa son shi ba tunda ta san shi ɗin ɓarawo ne. Sannan bai da asali kowane abu da za ta so shi da shi. Lastly ma shakkar ta yake, wannan shi yasa har yau ko sashen unguwar su bai zuwa don baya so su haɗe. Ya ja dogon numfashi ya lumshe ido ya ce, "Zuciya kina ta bani wahala, yanzu haka kila ta yi aure ta haihu ma, ni ko ina nan ina hana kaina tunanin komai sai nata." Yayi shiru yana shawara, ta ya zan fara cire santa da yake tun 4 years back? Abu ne mai wuya, ni dai na san ba komai kake so kake samu a rayuwa ba. Don haka na haƙura zan ta zama da santa don na san ba zai cire ba. Ina roƙon Allah ya bani damar taimakonta akan wani abu ko me. Ya fara tuna Salima, she is quiet kuma ba laifi, tana janye jiki da maza. Dole ya cusa wa kanshi santa don ba zai so ta shiga kalar halin da ya shiga ba. 'Cause tana son shi tsakani da Allah, da wata ce da tana ta haƙura saboda yadda yake disga ta ko ina gaban kowa, amma san ba ta fushi. Ganin ba zai yi barcin ba ya kiran namban Salima, tana ganin kiran shi ta ɗauka tana murna sosai. Yayi shiru bai san me zai ce ba. Tana ta murmushi ta ce, "Har ka tashi baccin nawa?" Ya dan ja numfashi ya ce, "I can't sleep saboda ke." Tana driving ta cire wayar ta duba sunan tana mamaki, sai kuma ta gana wanne dai. Ta maida a kunne ta ce, "Salima ce fa."
Maganar ta bashi dariya, ya fara dariya yana kyalkyatawa. Sai ta gangara bakin titi ta yi fakin tana sauraron dariyar shi mai daɗi. She wish a gabanta ne, ko da yake ba za ta samu hakan ba. Can yayi shiru ya ce, "I know mana. Ya Salima tawa?" Tamkar an zuba mata ruwan sanyi a zuciyarta, tana dariyar farin ciki ta ce, "Nazir, kai ne ke kira na tawa?" Yi murmushi a hankali ya ce, "Yeah, it is me, Salima. Kina sona da gaskiya? Why ni ba zan so ki ba? Na daɗe da fara son ki, Salima. Sai dai son wata da ban san ko tana ina ba ya hana na gane hakan. Yanzu zuciyata ta bani shawarar na cire ta a raina." Ta ce, "I'm very happy, na gode nawa da ka furta min kalmar so. Ban yi tunani ba nan kusa." Ya ce, "Don't thanks me, tawa." Sai dariya ta ce, "Ni fa har yanzu gani nake kamar mafarki nake." Ya dariya ya ce, "Kina ina?" Ta ce, "Ina kan hanya zan koma gida from duty." Ya ce, "Okay, ki je ki tsantsara min gayan nan naki, ina nan zuwa to 5." Ta ce, "Wow, I'm grateful, thank you, thank you mine." Ya murmushi ya ce, "Bye, take care of yourself." Ya kashe wayar. Ta yi tsuwa ta runguma wayar a ƙirji tana lumshe ido, sannan ta ja ta nufi gidanta. Nazir ya lumshe ido ya ce, "I don't know ko da sunanta, amma I name her Kairat saboda ita ɗan alheri ce, ta sauya min rayuwa." Bangaren Muhsin ya iso Najeriya lafiya, yana sauka ya kira Happiness ɗin shi. Jin bata lafiya, shi ma yana koma gida zazzaɓi ya rufe shi. Ita ma Hafiza tun da ta dawo take kwance tana zazzaɓin rashin masoyinta. Haka Hanifa ta hakura ta ci gaba da rayuwa a school, ta dawo silent. Kairat ɗinta ko best friend ɗinta ba kasafai take musu magana ba. Su ma su Nazar suna ta soyewa abinsu. After 5 months, Muhsin ya ji he can't wait for 4 months da ya rage wa Hanifa, 'cause ya yi missing da yawa. Ya shiga ɗakin mommy ɗinsa, tana zaune tana latsa wayar ta, ya zauna gab da ita ya lumshe ido. Ta kalle shi ta ce, "Lafiya, Muhsin?" Bai buɗe ido bai ce, "Mommy, gab nake da mutuwa, na azabta sosai wallahi. Mommy, ina son ganin ta." Ta ja tsoki ta ce, "Ita wa?" Ya ce, "My happiness mana. Dan Allah mommy, ina son zuwa Malaysia, ba zan jima ba, just 3 days sai na dawo." Tunda ya fara take kallon shi ta ce, "Na ji, ka shirya ka tafi, amma 3 days din." Ya buɗe ido ya rungume ta yana murna, "Thank you, mommy, I love you." Tana dariya ta ce, "You love her dai, ni ma ina son ta tunda kana son ta." Ya ce, "Mommy, let me call her, dama kun daɗe ba ku gaisa ba." Ta yi murmushi kira lambar Hanifa, tana cikin aiki da kwamfuta kiran ya shigo, ta ɗauka da sauri ta kara kunne. Ta ce, "Assalamu alaikum, habibi." Ya lumshe ido ya sa ta kallon mommy ya ce, "Wa alaikum salam, habibati, kin san wani abu?" Ta ce, "No, sai ka faɗa." Ya ce, "Ina nan zuwa gobe kuma zan miki 3 days." Ta miƙe tsaye tana murna ta ce, "Na ji daɗi." Ya ce, "Alright, ga mom tana so ku gaisa." Ta ce, "Okay." Ya miƙa wa mom. Mommy ta kara a kunne ta ce, "Assalamu alaikum." Hanifa ta kara rage murya ta amsa, "Wa alaikum assalam, mommy, ina wuni?" Mommy ta ce, "Lafiya lau, ya school?" Hanifa ta ce, "Alhamdulillah, mommy." Mommy ta yi murmushi ta ce, "To Allah ya taimaka, gashi nan duk ya ruɗe saboda rashin ki. Ya matsa zai taho, na bar miki shi, amma kar ki riƙe min shi fiye da 3 days din." Hanifa ta yi ƙaramin murmushi ta yi shiru. Mommy ta yi dariya ta ce, "Allah ya muku albarka." Hanifa ta ce, "Amin, mommy." Mommy ta miƙa masa wayar, ya tashi daga gun ya fita yana cewa, "Mommy na son ki da yawa." Hanifa ta ce, "I know, tana so na kamar kai." Ya dariya ce, "Let me start packing my clothes. I want you to cook for me, ki dafa min our favorite yam. Ba zan ci a hotel ba." Ta yi dariya ta ce, "Anything for you, precious." Ya ce, "Bye, sai an jima." Ta kashe wayar tana murna, ta tashi ta fita, ba inda ta tsaya sai ɗakin wata kawar ta Sarayya ta shiga tana murna. Kawar ta ce, "Ke fa ko an miki albishir da aljanna ne?" Hanifa ta yi murmushi ta ce, "Zane zaki ma Muhsin na nan zuwa gobe." Sarayya ta harare ta ce, "Ai na san baban za zaki zo, bari na fita na siyo lallan, jira ni, yau kunshin amare zan miki." Ta ɗauko kuɗi ta fita. Hanifa na murna ta sheme kan bed tana jin daɗi. Ta latso pics nashi tana kallo tana sakin murmushi. Surayya na dawowa ta fara tsantsara mata siffa. Shi ma yana can ya je an yi styling sumarsa. Sai kusan 6 aka gama, ta wanke ta yi la'asar. Ta yi Sarayya godiya ta tafi ɗaki ta buɗe kaya ta yi ta duba, sannan ta ɗauko wani material da suka yi anko da kawarta Yusra ta aje kamar yau zai zo. Ta ci gaba dai da shirin zuwan wan safe ƙarfe 12 saura sun Hussein suka sauka Malaysia. Yana ta murmusawa ya isa hotel ya sauke kaya ya sha black yadi ɗinkin daidai shi cif cif, ya fesa turare na hostel na su Hanifa. Yana isa ya tsaya bakin hostel ɗin sai ya yi kiran lambar ta. Hanifa da take ta kwalliya don yau kwalliyar ta musamman ce, kwasar abin da bata taɓa shafa ba yau an shafa mata, su eyelashes, su concealer, duk an yi amfani da su. Ta yi wani mungun kyau from black to yellow. Tana jin ran ta sake murmushi ta ce wa ƙawarta ya iso. Tana ta murna ta fita tana tako tako one by one. Yana ta kallon gate ɗin hostel ɗin yana ta zamo ɗan ganin ta ya hango wata tana fitowa tana taku. Ya ɗauke ido dan shi dai ya san Hanifa ɗin shi bata wani makeup, kuma baka ce ba fara ba. Tana ta sakin murmushi, ganin tana ta doso shi ya sa ya ƙara ƙura mata ido.
Bai san lokacin da bakin shi ya buɗe Ba ganin Hanifa ce ta yi wannan gayan. Kamshin turarenta ya ƙara rudar da shi, ya lumshe ido ya buɗe ya ci gaba da kallonta.
Tana ƙarasowa ta tsaya gefen shi tana sakar mai murmushi, yayi kyau, ya ƙara haske akan nashi. Ya shiru ya kasa cewa komai sai kallonta da yake, yana jin wata ƙaunarta da ta ƙara zama a ran shi. Hanifa tana ta murmushi, yau dai ta ga masoyinta, ji take kamar ta tsalle don murna. Ganin bai ce komai ba ta ce, "Bari dai mu leƙa Malaysian language." Ta ce, "Salamat datang saya akurin da kau." Ya faɗaɗa murmushin fuskar shi yana jin daɗin kalamanta ya ce. Ta saki murmushi ta ce, "Ya saya jagadiri." Ya yi murmushi mai kyau ya ce, "I'm very happy to hear." Ta yi shiru ta ƙara cewa komai, tana ta satar kallon shi. Lallai sai daban ne, ga ta dai ba ta kai shi kyau ba, amma ita ɗin ce yake so. Ta dukar da kai tana jin nauyin abin da za ta ce. "Kayi min kyau sosai." Ya fiddo ido don jin daɗin maganar ta, sai da yi karamar dariya sannan ya ce, "Ban kai ki kyau ba Happiness, kina ta ƙara yin kyau kullum." Ta dariya ta ce, "Na gode." Suka yi shiru, ta ce, "Mu je bakin department, zan sa a kawo abinci da sauransu." Kaɗan huta ya ce, "I'm grateful." Ya lashe lips ya ce, "I miss our delicious cook." Ta yi murmushi ta ce, "Mu je." Suka fara tafiya suna fira jefi jefi, zuciyoyinsu cike fal da begen juna. Suna tafiya suna satar kallon juna, abin gwanin sha'awa. Ta latsa kiran Yusra a wayarta, a ringing biyu ta ɗauka ta ce, "Happiness, ya dai?" Tana dariya. Hanifa ta yi murmushi ta ce, "Ki kawo mana abinci da drinks da carpet, muna bakin department ɗinmu." Yusra ta ce, "An gama, the happiness of his life." Hanifa ta yi dariya ta kashe kiran. Suna isa suka zauna kan slab, tsakaninsu da space. Yana kallon ta, ita kuma tana kallon wuri daban. Ya kalli sama ya ce, "Na yi missing rayuwar school ɗin nan." Ta ce, "Uhum." Ya ce, "Gashi ke ma son zaki yi mata ban kwana." Ta ce, "Am eager, ni ba zan yi missing ɗinta ba, 'cause ina ta haƙuri ne." Yayi yar dariya ya ce, "Amma dama before in za a yi hutu kowa a happy, ke ko ba kya murna?" Ta ciza lips ta ce, "You will not understand ni Precious, ba ni son abin da zai raba ni da kai ko ya nisanta ni da kai. Ina je a raina kai ne farin cikin rayuwata, idan babu kai rayuwar ba za ta yi daɗi ba." Tunda ta fara yake kallon list ɗinta, sometimes yana mamakin ina take samun love words, ya aka yi ta iya faɗin su ta yanayin da za a daɗe ana tuna su. Ya ce, "Me too Happiness, ke ce rayuwata, farin cikin ke is mine." Yusra da ta taho tana ta murmushi ta iso gun tana ta kallon perfect match ɗin ta ce, "Sannan ku da hutawa Romeo and Juliet." Hanifa ta harare ta da murmushi kan fuskarta. Muhsin ya ce, "Yau Yusra, ya school, ya karatu?" Ta ce, "Alhamdulillah, muna ta fama da mutuniyar da ko domin wani lokaci in love ɗin ya bugo mata ba ta bacci, kwana take kuka." Ya zaro ido waje ya ce, "Happiness ba ta barci fa." Yusra ta daga kai, Hanifa na ta hararanta. Ya bata fuska ya kalli Hanifa ya ce, "Happiness, ba mu yi haka ba." Hanifa ta ce, "She is lying." Yusra ta ijiye kayan ta ce, "Bari na tura masa wani kukan da na ɗauka." Hanifa ta ce, "Dan Allah ki bari ki ba mu wuri." Ta murguɗa baki don ta tona asiri. Yusra ta ce, "Yanzu ko?" Ta kalli Muhsin ta ce, "Ka kula min da ƙawata." Ya murmushi ya juya ta tafi abinta. Muhsin ya kalle ta ya ce, "Kuka kika yi?" Ta iya ashe, "Haba Happiness, ban ji daɗi ba." Ta miƙe ta ɗauki kafet ta shimfiɗa masa ta ce, "Wasa take fa." Ya shiru yana kallon ta, amma ko abin da ya fi kuka aka ce zai yarda, kwasan da take masa ya san yana da yawa. Ta shimfiɗa masa kafet ɗin ta jera kulolin a gefe. Ya koma a kai ya zauna ya lankwashe kafa, tun kan ya buɗe kula ya ce, "I'm very hungry, murna bata bari na ci abinci ba." Ta yi murmushi ta zauna a can gefe, ya buɗe kula ɗaya. Doyan ce, ya ji ice fish sai kamshi yake, ya ce, "Wow." Ya buɗe ɗayar kular, nan kuma pepper chicken ne, sai doguwar kula da different drinks ke ciki. Ya kalle ta ya ce, "Na gode." Ta yi murmushi, ya ɗauki plate zuba, ya bismillah ya fara ci. Ina ci yana lumshe ido, ta ƙure shi da kallo tana jin daɗi. Ya ɗago ya ga tana ta kallon shi ya ce, "Very tasty, ki zo ki zuba abinci." Ta girgiza kai. Ya ci gaba da cin abincin shi, ya ci sosai, ya daɗe bai ci abinci da yawa haka ba. Sannan ya sha malt milk ya ce, "Alhamdulillah, kafin na tafi na san sai na ajiye tumbi." Ta yi dariya ya ce, "Na kakara lokacin ya zo, time ɗin da ba zan ƙara cin kowane abinci ba sai naki." Ta dukar da kai yayi murmushi ya ce, "Time ɗin da za ki riƙa feeding ɗina da kanki, ba kamar yanzu da ake bari ina saving da kaina ba." Ta ce, "Sorry." Yayi dariya ya ce, "Kin ga murna ta saka ban taho da tsarabar ki ba." "Ban yi miki tsaraba ba." Ta harare shi ta turo baki. Yayi dariya ya ce, "To yanzu zan koma hotel ne sallah na dan huta, tunda na ganki kuma na cika ciki na, an jima da maraice zan dawo, za mu tafi na gaya garin ya koma." Ta ce, "To, duk yadda ka ce." Matashi ya ɗauki kulolin da ke jera a katon basket, ta ɗauki kafet suka koma bakin hostel. Ya ba ta kayan yana ta kallon yadda ta haɗu ya ce, "Yau kwalliyar da aka min is special." Sai murmushi ta nufi ciki. Ya bi bayanta da kallo ya juya ya nufi masjid ya yi sallah ya koma hotel ya kwanta. Hutawa yana tunanin ta, ba daɗewa bacci ya ɗauke shi mai cike da mafarkinta. Ita ma tana komawa ta kwanta, kasancewar shi ya tsof, ita ma baccin cike da mafarkin shi.
Sai la'asar ya farka, wandonsa duk stain, ya sake wanka, ya sauya ƙananan kaya, ya sha turare, sannan ya tafi masjid da ke hotel ɗin ya yi sallah, ya fito zuwa hostel. Ita ma tana tashi ta yi wanka don sauya gayu, ta yi new makeup da kanta, ba irin waccan heavy ba. Ta sauya kaya, ta ci abinci, tana shan drinks sai kira ta fita da sauri. Yana ta kallon ta cikin atamfa buba. Suna sakarwa juna murmushi, ta ce, "Barka da dawowa, ya gajiya?" Ya ce, "Babu," yana ta murmushi. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.
Assalamu alaikum masu sauraro, barkanku da warhaka, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin sabon shirinmu mai suna Wuya Ba Ta Sa Kisa. To masu sauraro, na taho muku da sabon novel ɗinmu mai suna Wuya Ba Ta Sa Kisa. Allah ya sa mu fara sha sa'a kuma mu gama sha sa'a. Kada ku manta ku ringa yi mana sharing ɗin shi zuwa group group ɗinku ta WhatsApp da Facebook. Sannan zan bar muku sabon group ɗinmu na fans da aka buɗe. Fans ɗina ne suka buɗe, don haka insha Allahu Rabbi zan bar muku shi a ƙasan wannan bidiyo ɗin saboda mai buƙatar shiga, mai buƙatar interest ya shiga. Na bar ku lafiya.